Gaskiya TV.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
To jama'a, sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku akan tashar nan, shahararren tasha wato Gaskiya TV, akan shirin da muke kawo muku mai suna Mata Mu Falka, tare da ni taku Ummul Khairi Jafar. Da haka za mu je mu dan shakata, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu na yau.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na ce, kuna kallon mu ne akan tashar nan na wato Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni Ummul Hairi Jafar. Jama'a, muna mu kowa masu kallon mu ko ina, muna muku barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa kan baɗi mun fi haka, Allah biya muna bukatunmu duka wannan gida na wato Gaskiya, Allah ya sa kan sabon shekara mun fi haka, amin summa amin. Yau za mu tattauna ne game da batu na wato babban sallah, Idil Adha kenan, amma fuska ta mata, irin wato rawan da mata za su rinka takawa kowane shekara. In kuka kalla yau, kun san yadda za ku gyara in Allah yadda sabon shekara, ku san yadda za ku tafiyar da lamarin. A nan gida ina tare da babban malamanmu, wato Malama Rabi'atu Musa. Sai mu ce malama, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Madalla. Yau dai muna ma jama'a barka da sallah, muna ma jama'a duka masu kallon mu barka da sallah. Me kike da shi zaki gaya ma al'umma kamin mu shigo cikin maudu'in mu na yau?
Masha Allah, wala quwwata illa billahi aliyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi.
Na'am.
Wa salli ala mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. To malama, ranar sallah, babban sallah haka, ina so mu fara kabbara. Wani irin kabbara ya kamata mu ringa yi ranar babban sallah? Na'am.
Masha Allah.
Na'am.
Babu shakka abu ne da ya zo muna ta Fanni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, kika fara shin ansa.
Wajibi ne safiya na sallah irin haka mu rinka Allahu akbar, Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai yanda ake ɗaukan shi, misali ana faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi kabiran, walhamdulillahi kathiran, bukuratan wa asila, wala haula wala quwwata illa billahi aliyyul azim. To wannan shine abin da ya kamata musulmi ga baki ɗaya ya wayi gari da shi.
Na'am.
Kuma da a jera hakan ne har kwana 3.
Na'am.
Kowane bayan sallan farilla liman yana yi, ana maimaitawa har sau 3.
Na'am.
Kowane bayan sallan farillunmu guda 5 wajibi ne a tafiyar da haka har tsawon kwana 3 insha Allah.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kun dai ji in ji malama ta ce ranar safiyar sallah mu ringa kabbara. Akwai kabbaran daban-daban daban sunan nakin Allah, maluma sun ce mu ringa yi kamar yadda ta ce mun yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ina nan muna da su daban-daban daban. To wanda ake subhanallah walhamdulillah, shi babban sallah ba yi ko?
Ana yin shi da kyau.
Wala ilaha illallah.
Ai abin She mu ce Tahalili ne.
wallahu akbar. Na'am. Na'am, sunan nakin Allah tsarkaka.
Tasbihi ne, takbiri ne, wajibi ne ko ba wannan ba ma in ka waye gari ka samu kanka cikin musulunci, Ka tashi lafiya, ka kabbara ma Allah.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Domin wani ya kwanta bai tashi ba. To da Allah ya waye gari da kai, ganin daman shi ne.
Haka nan ne. Haka nan ne.
Shi yasa kabbarawan ya zama wajibi.
To, mun gode ƙwarai.
Ana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bal ma ana istighfar. Ana astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi.
Na'am.
Ana salati zuwa ga Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Wayannan duka ababa ne da ya kamata a ci gaba da yi cikin wanga lokaci sosai.
Insha Allah.
Yana da muhimmanci.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. To yanzu za mu dawo cikin ainihin maudu'in da muke ɗauke da shi, wato shine wato abin yanda ya kamata mace, mata, yanda ya kamata mu kasance ranar sallah, musamman wannan rana na Idil Adha, ya kamata mace duka ta kasance?
Babu shakka wajibi ne lokacin da muka samu kanmu wayewan gari na wannan rana mai muhimmanci, rana mai albarka, rana wanda sai wanda Allah ya so yake gani.
Haka nan ne.
Misali kamar yadda kika gwada, in an waye gari yau safiyan sallah, mai gida kila ya je masallaci. Uwar gida ita ma ta tashi ta rangaɗa wanka kamin mai gida ya komo, ta yi ado. Ya zama na yaran da ke cikin gida an bari sun yi wanka. In suka shigo cikin ɗaki lokacin mai gida ya zo, farkon abin da ya kamata uwar gida ta gargado yaran nan gabaki ɗaya su zo gaban baba, su gurfana, suna, "Baba, barka da shekara. Baba, barka da shekara. Baba, muna neman gafara, ka yafe mana."
Haka nan ne.
Lokacin an nemi gafara ga Allah, yanzu da uwa da 'ya'ya wajibi ne suna gaban mai gida, ya dube su cikin murna, cikin annashuwa, ya yi musu, "Na yafe muku, Allah muku albarka." Wannan yana ɗaya daga cikin wani abu da ke ƙara danƙon soyayya tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Domin iyaye za su ga kamar 'ya'yan nan za su tashi da wani tarbiyya kuma na daban. Sun samu shekara duka ɗa ya gurfana gaban uba, "Baban, na neman gafara, yau safiyan sallah." Mata ta ce, "Miji, ina neman gafara, yau safiyan sallah." Shi ma mijin ya ce, "Mata na, ni ma ina neman gafara, yau safiyan sallah." A yafe ma juna, a samu natsuwa cikin safiyan nan na sallah har zuwa faɗuwar ranar shi. Ina jin yin haka yana da muhimmanci.
Shi wato shine farko.
Shine farkon abin da ya kamata mu Insha Allah.
Farko abin da ya kamata mace ta yi shine ta tara 'ya'ya da ita da 'ya'yan duka su je su nemi gafara.
Yara. Insha Allah.
Namijin ya yi musu addu'a.
Ya yi musu addu'a.
Na'am. Ita kuma da 'ya'yan ba su yi ma mai gidan addu'a.
Da kyau ma, lokacin da ita da 'ya'ya suka yi ma miji ya musu addu'a, da shi da 'ya'ya kuma su yi ma mata addu'a. Sa'annan ga baki ɗaya miji ya tara su ya musu addu'a, su ma ga baki ɗaya su yi ma baban addu'a.
Alhamdulillah. To lokaci ya yi, maza da mata duka ana zuwa idi. In za a je in sallah, ƙaramin sallah ne, in babban sallah ne, kamar yau haka da muke babban sallah, mu haka muke kira Idil Adha, wato babban sallah kenan.
Babban sallah kenan.
Sai ka ga an haɗa matan, mijin ya haɗa da iyalansa duka an je idi. Idan an dawo, menene farkon abin da, saboda muna batun layya, maza da abin da suke yi, mata kuma da irin abubuwan da su ma ya kamata su yi ranar sallah.
Haka nan ne.
So nake a ɗan nuna mana wani abubuwan da ya kamata mace ta kasance ranar sallah, ita ma irin taimakawa da ya kamata ta yi.
Babu shakka akwai abubuwa da dama da ya zama wajibi ga mace. Da farko sai in ce misalin jiya jajibi, yau safiyan sallah, ya zama na macen nan ta prepare wani abinci da in aka fito masallaci aka zo gida da a yi amfani da shi kamin a zo inda da a yi yanka, a zo a yi sauran soye-soye da sauransu. Lokacin da aka komo masallaci an zo da yunwa gida, da shigowar mace ya kamata ki yi gaugawa ki yi ma mijin nan abin da zai karin kumallo da shi. Domin saboda layyan da zai yi, in ya tashi da shi masallaci ba hanyar ya sa wani abu bakin shi, ya kame baki har ya je masallaci. In ya dawo, to a gaggauce ya kamata a samu abin da aka yi karin kumallo, a gyara ma miji wurin breakfast, ya zauna ya karya kumallo, yara a ba su abinci, ke kuma uwa ki samu wanda kika ci. To lokacin nan abubuwan da ya saura gaba kuma daɗa sai a ci gaba da yi.
Game da maganan da kika yi cewar namiji ba zai yi, wanda zai layya duka ba zai yi ci wani abu ba sai ya je layya, ya je masallaci ya dawo. Shin kenan wanda bai layya shi ba a shi cikin waɗanda aka
Wanda bai layya an fi son ma ya karya kumallo, ya natsu, ya ci abinci.
Babban sallah ma.
Babban sallah.
To malumma da suke cewa kamar babban sallah bai kamata kowa ya ci abinci ba sai an
Tukunna ya je. Wanda zai yi layya shi ke kama baki. Amma wanda Allah bai bashi ikon abin da zai yi layya ba, yana da hanyar karya kumallo. In ya komo In akwai wani sauran abubuwa kuma da zai yi amfani da shi, ya amfani. Amma ainihin wanda zai yi layya, shi aka ce ya kama bakin shi, ya samu yana tasbihi har ya je masallaci. In aka yi sallah, liman ya yi nashi yanka, ya zo gida shi ma ya yi yanka. To lokacin zai samu abin da zai ci, sa'annan a cire wani ɓangare daga cikin abin da aka yi yanka da shi na dabba. Wani ma sai ya bari a ɗan gasa mai, wani kuma a soya, wani kuma a zabge shi da ɗan kayan yaji da sai ya yi amfani da shi daga nan wurin.
Muna magana game da mata, yadda ya kamata mu kasance cikin babban sallah, wannan sallah da ya zo. Alhamdulillahi, muna yau sallah, muna murnar sallah. Idan namiji bai kasance ya samu ya yi layya ba, ke mace yaya ya kamata ki kasance? Wasu kuma mazan suna yi, she ya zamo shekara ya juyo ya kawo, mace ita ke da ƙarfi, namiji bai da ƙarfi. Wa'annan tambayoyi biyu na miki.
Haka ne.
Idan namiji bai da shi ya yi, ya ya kamata mace ta kasance? Idan kuma macen ke ke da shi, la'alla yana yi kowane shekara, wannan shekara da ya kewayo shi Allah bai nufa zai yi ba. Na'am.
Babu shakka akwai fanni daban-daban.
Na'am.
Domin Allah ya raba arziki, ya ba maza, ya kuma ba mata.
Na'am. Na'am.
In ya dace da a da mijin ke da ƙarfin yi, sai yanzu hannu ya rauni, amma sai kasance matan ita tana da abin yi, to ya kamata a rufa ma juna asiri.
Na'am.
Kamin a ce gobe ko jibi ne sallan, tunda tana da hali, ta yi kwance-kwance ta danƙa mai abin da dai isa sayan abin da za a yi ma yara abin farin ciki da shi.
Na'am.
Domin layya, in yaro ya ga iyayen shi an kawo wani dabba na yanka game da layya, su yaran ma sun fi mu farin ciki, suna munna cewa ai su ma sun yi, su ma sun yi.
Na'am.
Shi yasa ke uwa, rufin asirinki ne, ki ɗauki dukiya ki ba miji, ki ce gashi, kowane shekara kana yi, na ga shekaran nan ba hali, ta haka je ka biɗo abin layya ka kawo.
Na'am.
Lokacin ma ba wanda ya san abin da kuke ciki, shi ya saba yi, an san shi ya yi.
Na'am.
Amma ke da kika yi wannan rufin asirin, ke ma kina da wani ɓangare musamman na lada wurin Ubangiji. Ai Allah shi gaibi yake amfani da shi.
Na'am.
Shi yasa in akwai abin yi hannun mace, wajibi ne ta sallama ma mijin, ya je ya sawo, ya zo ya yi layya yanda aka saba yi a baya, a ci gaba da yin shi hakan nan.
Na'am. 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 Akwai dalilin da yasa na taɓo wannan kamin in shigo ainihin tambaya na farko da ya kamata in miki. Mun ɗauko namiji na yi, kenan mace ma tana layya, amma mun so mu san wasu wa ke layya. Amma gabanin haka, layya, menene layya, me ake nufi da layya? Saboda yawanci muna ana kallon mu ana jin layya, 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 ba a san ma'anar layya ba. Menene layya? Menene dalilin da ya sa ma aka samar da ita suna layya? Na'am.
Babu shakka in muka yi magana game da batun layya, ya samo usuli ne wurin Ubangiji.
Na'am.
Domin Allah shi ya farhanta ya ce a yi layya, domin layyan farilla ne. Inda aka samo usuli na batun layya game da yankan dabba, an samo usuli ne wurin annabi mu Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam da ɗan shi Annabi Ismail.
Na'am. Na'am. Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Domin lokacin da Annabi Ibrahim ya yi kiran ɗan, ya ce mishi ya yi ru'ya, misalin mafalki, da cewan Ubangiji ya umarce shi ya yanka ɗan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ce, a'a babana, ai ba zan ja jiki ba, kuma ba dan yi gaddama da abin da ka gani ba. Ta haka na amince.
In zamanin nan ne.
A'a.
Na'am.
Ya ce ya amince duk abin da Allah ya umarce shi yi da shi, ai da shi uban da shi ɗan duk suna Allah ne.
Na'am.
Ta haka duk abin da Allah ya umarce shi da yi, ya ce ya amince, bismillah. To lokacin da ya kama yaron, a cikin tarihi a bakin malumma, da yake lokacin mu bai da yawa, lokacin da ya kai shi bayan gari, ana madalla.
Na'am. Akwai lokaci, amma dai kin iya yin wani magana kaɗan ne.
Lokacin da ya kai shi bayan gari, ya ajiye shi, ya jaddada niyya, kuma sai bai sa shakku cikin zuciyan shi ba.
Na'am.
Amma ɗan ya umarci uban, ya ce, ubana, maimakon idanuna na kwance a haka, ka ce da ka ɗora min ka samu wani abu ka ɗaure mini idanu, saboda zuciyanka ya ƙara natsuwa game da abin da za ka yi, domin umarni ne na Ubangiji.
Na'am.
Shi sa wani ƙaulin maluma suka ce ya sa idanu ya rufe, hannu ya rufe idon yaron. Wani ƙaulin kuma maluma suka ce ya sa abu ya ɗaure idon yaron.
Na'am.
Lokacin da ya yi niyan, wato ya sakankance, ya sallama abin da Allah ya ce ya yi wajibi ne ya yi.
Na'am.
Shi yasa bai sa wani shakku ko wani tunanin a'a, me yasa dai kashe ɗan nan, Ɗan da shaida ya kai wani lokaci tukun ya same shi cikin rayuwa.
Na'am.
Sai yau kuma a ce yanka, ba shakku, ba wani kwankwanto ko wani bugun gaba game da hakan nan, sai ya wuce straight forward. Da ya ɗaga wuƙa, sai Ubangiji ya yi kiran shi.
Allahu akbar.
Ya ce mishi, dama Allah abin da ke cikin zuciyan bawa yake duba. Ya ce, na ga zuciyanka na natse da abin da na umurce ka yi. Ya ce, to ka juya bayan ka ga abin yanka na aiko maka da shi.
Allahu akbar.
To daga nan ne Ubangijinmu Allah ya yi ikon shi, abin yanka ya zo ma Annabi Ibrahima.
Alayhi salatu.
Dalilin muka samu kowane shekara irin haka muke nema, kowa na hidima yana nema abin da dai wannan hadayan nan ya ba Allah, domin ainihin shi Allah ake yi mawa. Ainihin layyan ana yi ma Allah ne, domin shi ya umurci musulmi duka ya kasance cikin wannan hali idan shekara ya kai.
Hajiya, an yi magana game da batun layya da za a yanka shi kakan namu, Allah ya sauko da rago.
Insha Allah.
Rago aka saukar da shi, to menene ya sa aka sa su shanu da sauran dabbobi cikin?
A dalilin a kawo shanaye ko raƙumma da sauransu, ainihin abin layyan ne wanda Allah ya farhanta, misali ragon ne. Amma shi ya zo ya zama na yau da gobe, jama'a na ƙaruwa, ana yawa. Wataƙila za ka yanka rago ɗaya, kila kai da 'ya'yanka ma ya ishe ku ci. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci abin yankan a kasa shi uku.
Haka ne.
Ɗaya da kai da iyalinka, ɗaya ka raba ma mutane, ɗaya kuma an ya ajiye zuwa ɗan kwana 2 3 a kuma fito da shi a yi marmari. To shi ya zama na rago yanzu bai kai a ce da a yi yankan rago, ko kuwa in aka ce da a ɗauki misali miliyan 10 ko 20 a sau ƙosashen rago, sai aka ga ai ga shanu shi ne wanda naman shi dai isa a yi amfani da shi, makauta su samu, 'yan uwa su samu, ya zama na gida kuma an wadata. Shi yasa sayan raƙumi, shanu, rago, akuya duka ya kama a yi layya da su. Ba wanda ya zama matsala, amma ainihin abin layyan rago aka fara da shi. Shi yasa in akwai hali da ka yi layya, in kana da rago ƙosashe ka yanka ka yi layya. Wannan wajibi ne, ka iya ka ajiye, amma sauran makauta da 'yan uwa ka iya ka yanka shanu ka raba musu. Saboda kowa ya ji daɗi, domin yawa yawancin waɗanda ake ba waɗanda ba su yi ba ne. Waɗanda ba su yi ba su ake ɗiba a ba, saboda su ma su yi munna, su ƙara natsuwa, su ƙara samun farin ciki. Kuma ɗaya da za su ɗauka daga cikin tsoka su sa baki, kai da ka bayan kana da lada. Kana da lada wurin Ubangiji domin ka share ma wani hawaye. Ai ganin daman Allah ne ya baka. Shi yasa dole ka gwada waɗanda ke kusa da kai, maƙautanka, idan ka yin ka bari son kaman ka yi.
To suwa da wa ya cancanta su yi layya? Suwa da wa ya cancanta su yi layya kamin mu zo batun ɓangaren matan da kansu?
Ainihin layya bisa kan wuyan namiji yake. Namiji aka ce yayi layya. Namiji ma ba shi lalle wanda ya yi aure ba, wanda ya balaga, yana da hali, bai riga ya yi aure ba, akwai hali ya yi layya. Mace in tana da arziki, tana da hali ta yi layya, ko tana da miji ko ba ta da miji, domin hadaya ne, ba a zaɓa ba. Wanda don Allah ya bashi ikon yi, babu shakka akwai hali ya yi.
Ajiya, kamin mu shigo kan maudu'un mu, saboda yau maudu'un mata muke yi, yanda ya kamata su ma su tallafa ma mazan su wannan rana mai albarka, da kamar yanda mu duka muke murna mun ga safiyan sallah. Ajiya, shekaru nawa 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 ya kamata a yi amfani da su wurin sayan dabba? Kowa da irin nashi magana. Kuma akwai wasu dabbobin ina jin ana zuwa a siye su a kawo shi a bari suna faɗa tsakaninsu. Kuma na ga an ce mana ku ne malamai kun ce Allah bai son layya da rago da bai da ido ko wani abu. Na'am.
Haka ne. Abin da ke ciki ne, dabban da za a yi layya da shi, ana son dabban da ya cika shekara 1.
Na'am, wani dabba kenan?
Misalin rago. Ya kamata ya cika shekara. Wani kamin ya yi wata 6 ma ya bunƙasa. Kan ya yi wata 8 ya girma, ya tsaya kan kafan shi. Rago, akuya, wanda har ya isa ya barbari mace, to an iya yi layya da shi. Misalin ta ɓangaren shanaye, su Allah ya yi su ne masu manyan gaɓuɓɓa. Domin shanun da za a ce maka ya shekara 2, 3 ba ƙaramin shanu ba ne. Shanun da za a ce maka ya shekara 1 ya fi ƙarfin ragon da ya shekara 1. Wa ire-iren wa'annan nan duka ana layya da su. Misalin akuya, Ita ƙaramin jiki gare ta, ko mu ce akuya dai namiji ko bunsuru, duka ababa ne da ake layya da su. Amma in ya kai inda zai iya barbar mace kenan, ya balaga, ya ƙosa, to wannan ana iya a yi layya da su cikin yadda
Amma ba na ji kuna cewa ba layya da wanda bai da ido ko bai da kafo.
Ragon da ƙahon shi ɗaya ya karye ba a layya da shi. Mai ɗingishi ba a layya da shi. Wanda idanuwan ma biyun ne amma suna zuban ruwa da kenan sun kamu da wani matsala na ciwo, ba a layya da su. Balle wanda idanun shi guda ya kamu da cuta har ya rufe, shi ma ba a layya da shi.
Mun gode ƙwarai da bayanin da kika yi mana.
Insha Allah.
Malama, idan aka dawo daga gida, an tafi idi an dawo, maza mun san su, su ne ke da fama da aikin layya, balle gidan jama'a. Wani gidan ana nan an yanka shanu ya kai biyar, shida, wani rago nawa, wani rago nawa. Ke mace, wani aiki ya kamata ki yi?
Lokacin da aka komo masallaci dai, mace kin yadda miji dai layya, wani gida family ne, ana iya haɗa kuɗi a sai shanu ƙosashe a raba. Matan gidan ana cire ma kowa nashi nama a bashi yayi aikin shi. To da zarar an komo masallaci, farko kin biɗi abincin da kika sallami yara da miji, to sai ki gyara inda zaki aiki. Kamin haka kin san kin aje ababa da daki amfani da su game da ɗanyen naman nan da daki aiki da shi. Misali wani tukunya, murhu, ɗan abin suya, ki san kaman wannan nan duka wuƙaƙen ki duka kin gyara. In an zo da nama, ƙila kina da wadda za ta tanye ki wurin aiki, wurin yanke-yanke. Su dai maza sun yanka, sun gama, sun yi fiɗa, inda ƙasusuwa ki an daddatsa an shigo da shi. Sauran aiki na mata ne. In da ki ɗibi ɗanye ki yi miyan karkara ne, wannan ya saura naki. In da ki gama duka ki soya ne, wannan ya saura naki. In sai kin zabge da ki soya, ya saura naki. In ɗanyen shi da ki haɗa mai kayan spices.
Mun zo mu kawo wannan.
Madalla.
Amma kina bayyana.
Wannan nan duka ya zama naki, amma ki tsaftace inda da ki zauna ki aiki. Wannan shine mafi muhimmanci. Ki gyara inda da ki zauna, kayan da da ki aiki da shi yana nan wankakku, tsalkakku, masu haske, saboda ma wani sha'awa in ya shigo ya ga inda kike aiki, ce kai, shi ya sa hannu ya ɗauki tsoka ya sa baki.
Haka ne.
Wani in ya shigo ya iski inda ake aikin nan, ko an dunkule an kai mai gida bai ci, domin ba tsafta. Shi kuma haraka na addini na musulunci yana tahiya ne da tsafta.
Na'am. Inna Allah tayyib ko ne malama, la yuqbalu Na'am.
Insha Allahu illa tayyib. Babu shakka haka lamarin ki.
Malama, idan aka fito yawancin lokaci, malama, yawancin lokaci muna da matsala, musamman lokaci na layya. Muna tare da makwabtanmu waɗanda su ba musulmai ba ne. Mun ga yadda suke tafiyar da lamarinsu wurin tsafta.
Haka ne.
Amma da zaran an ce layya, sai ka ga gabanmu na faɗuwa saboda ba mu so a samu abin faɗi.
Haka ne.
Yawanci unguwa an kai wata ɗaya, in kana bin unguwan sai ka dinga jin ɗoyi.
Haka ne.
Gari duka ya ɗume.
Babu shakka.
Gidan da aka yi layya, unguwan da aka yi layya duka da ya kamata mu tsaftace, kuma addininmu ya ce addininmu addinin tsafta ne.
Insha Allahu.
Me ke kawowa muke samun matsala wurin rashin waɗannan abubuwa?
Babu shakka, shi lamari na yankan dabba. So da yawa akwai inda kike gani inda a yi yanka akan gina rami babba. Domin kayan cikin nan akwai yama-yama, akwai bayan gari na shanu, balle shanu tumbin shi na da girma, ababen ciki na da yawa.
Haka ne.
Shi yasa ana son a gina rami ya sauka saboda a juye wa'annan ƙazantar nan duka ciki. Daidai da yankan ma nan bakin rami ya kamata a yi saboda jinin ya sauka. Dan jini in ya kwana 2 3 yana da wari, yana da ɗoyi sosai, yana kama wuri, yana da ƙarni.
Ƙarni.
In ya roƙo kuma gaba ɗaya kenan. Shi yasa wa'annan ababen rami ake ginawa babba, sai a zuba wa'annan yama-yaman nan. To yanzu ma ai wayewa ya zo. Bayan an gama wannan abubuwa Madalla, akwai su daban-daban.
daban-daban daban. Na so malama ki faffaɗa musu sunan
Akwai farazo, akwai shampoo, akwai abubuwa daban-daban da za a yi amfani da shi. Idan aka ƙare yanka, aka yi fiɗa, aka ciccire duk abubuwan da za a cire, ya zama na wa'annan yama-yaman nan inda da a zuba, akwai abubuwan da da a zuba bisa kai tukunna a rufe. To shi dai kashe wannan warin nan, ya kashe karnin, ya kashe wani dun launi da zai damu mutane cikin unguwa, domin muna da makauta, makautan da ke tare da mu kasu gaji da mu, domin an ce mu kyautata mu makautan mu ko da ba masu sallah ba ne, kan mu shiga hakkinsu.
Da kan mu shiga hakkinsu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV. Muna tattaunawa ne game da batu na yau, sallah. Har ila yau muna ma jama'a duka masu kallon mu daidai wannan lokaci, muna muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Barka da sallah malama, barka da sallah. Na'am, muna tattaunawa ne game da batun tsaftace muhalli, sai muka tafi hutun takaitaccen lokaci, muka dawo game da batun yawanci wani gotan na nan, Hausa suka ce kwata, bai gudu, ba ruwa ciki, amma sai kaga an yi layya an zo an zuba wasu abubuwa ciki da zai kawo matsala mu kanmu ya cutar da mu. Na'am.
Babu shakka muna da gototi unguwanmu daban-daban.
Na'am.
Kuma yau gototin da ke unguwa, in ka ga ruwa na gudu ciki, to an yi hadari.
Na'am.
Kamin nan ma an cika shi da shara.
Na'am.
To in ya kasance hakan nan aka ɗebo wa 'yan ganya manyaman kuma aka ƙara gaba ɗaya kenan.
Na'am.
In bai illatar da mu da muka zuba ba, ya illatar da maƙautanmu.
Na'am.
Daidai da masu wucewa. Masu wucewa in suka shaƙi, akwai hakki bisa kai.
Na'am.
Hakki ne babba. Shi yasa ramin nan gina shi shine mafi alkhairi. In kuma gotan ne, ya zama na an bashi ruwa saboda ya samu ya baje, ya samu ya gudu, ya zama yana gudana bai tsaya ba.
Na'am.
Ire-iren irin haka shi kuma yana ɗaya daga cikin cikon abin da kake yi saboda ka samu lada cikakke wurin Ubangiji. Domin kakka gyara harakanka ka ɓata ma wani, kakka so kanka ka saba ma wani.
Na'am.
Babu shakka lokacin da kai kake gyara harakokinka, ya zama da za ka ɓata ma wani haraka.
Na'am.
Wataƙila gotan nan yana bayan takwarin wani, ko kuma yana gaban gidan wani.
Na'am. Haka nan ne.
Ƙila mai shin ba musulmi ba ne.
Ko wurin sana'an wani.
Ko kuma wurin sana'an wani ne inda yake ajiye ɗan tebur yana samun ɗan abin da zai ci.
Na'am.
Shi yasa yin hakan nan kana illata shi, kuma hakki ne kake ɗauka. Babu shakka wata ran zai zama maka wani abin damuwa.
Mun gode ƙwarai da bayani da yake mana game da batun tsaftace muhalli. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mata mu samu muna tsaftace muhalli. Akwai Dettol, akwai Parazone, akwai abubuwa da dama. Kun san kayan ƙanshi, mata ba abin da ba ku sani ba na game da kayan ƙanshi da ya kamata a gyara muhalli, a tsaftace muhalli, balle ranar sallah da za mu fito muna haske, ya kamata muhallinmu kuma ya yi haske. Na'am, game da batu na rabe-rabe, yawanci mata mun zo game, kan ku damu, mun zo game da batun yadda ya kamata mu sosoya abubuwa da damu yi amfani da shi. Game da batun rabe-rabe nama, yawanci wasu mata suna almubazzaranci da abin da mijinsu ya yanka, kuma ba su bashi shawara na gari. Ina so masu kallon mu a daidai wannan lokaci a musu gargaɗi. Na'am.
In Allah ya ba da iko miji ya yi layya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin yankan nan ana kasa shi uku ne.
Na'am.
Ana kasa shi uku, a ɗauki ɗaya a raba ma mutan unguwa. Mata mu yi hankali, kai zamana muna da abuyoyi, da mu fifita abuyoyi bisa kan saura.
Na'am.
Wace mace da ta iya ɗiban nama mai yawa, je ka kai ma wance. Shi ya zamana wadda ke kusa da ita maƙauciyanta, sai ga an ɗan finta mata abu haka.
Subhanallah.
Ɗan fince a ce a je a kai ma wance. Wataƙila kuma babban mace ce. Ita kuma waccan da aka ɗiba min da yawa da yake ta zama ƙawa, nata na da yawa. A'a, a yi tsari, a tafiyar da lamari kan tsari. Domin wannan aikin ba aikin son rai ba ne, aikin Allah ne.
Na'am.
Ba aikin son rai ba ne. Shi yasa in kin ka ɗibi, ba mutum wanda in ya gani dai ji daɗi ya yi fara'a.
Na'am.
Ba abin da zai faɗi ya ce kai Allah sa sabon shekara mai wani fi haka.
Haka nan ne.
Saboda alherin da aka yi ma mai shi.
Na'am.
Wani addu'an shi na karɓuwa wurin Ubangiji cikin sassaucin lokaci. Shi yasa ba mutum abin da zai farhanta mai rai, ka a yi ƙeta kuma ka a yi son rai cikin lamarin. Wasu mata na nan, in miji ya ɗibi misalin nama dai ba wani, sai ce, "A'a, mutum guda da aka ba wanga da kuma gashi yana da yawa." Misalin an yanka shanu biyu ko uku, da yake wannan kila ba Fannin gidanta ba ne.
Ba ta fannin gidanta ba ne.
Domin watan ma iyayen miji ko dangin shi sai tana gudun ma a ba su alheri na gidan. Iyayen shi, yan uwan shi, dangin shi, in ya ɗiba dai ba su, ta ce yayi yawa. Amma in ta ɓangaren huskan iyayenta ne ko ta ɓangaren mutanenta ne, shi tana a ƙara, ai na wance ce, a wanga dai bai yi ba, a ƙara, ai na wance ce. Maimakon ki yi adalci, kowa ya samu iya wanda da a sama baki da da a yi ma Allah godiya bisa kai. Ya kamata mu duba, domin lamarinmu na mata yana da matsala.
Yana da babban matsala. Malama, yawanci babban sallah ana samun matsala wurin abinci. Ga layya dai an yi, ana soye-soyen nama, amma sai gida ana jin yunwa. Waɗanda kuma ke aikin naman mazan, sai kiga suna jin yunwa. Me ke kawowa haka ne?
Abin ya kamata mu yi tsari, domin lokacin da aka fito masallaci aka zo, in an samu abincin safe an ci a nan take, domin aka yi yankan, abin da ake fara cirowa a shigo da shi shine kayan ciki.
Hanji.
Wani ana gyaran shi wajen inda aka yi aikin samaruna, nan da nan an gyara an shigo da shi. Yana da kyau a ɗibi kaɗan, in akwai tsoka ne a ɗibi kaɗan a gaggauce, hajiya, ko da faduka, don ranan ba abinci.
Ba
In ma akwai abincin sayarwa, Hausawa Musulmai a rannan ba wata Bahausa da za ta ce za ta girka tukunyan dahuwan wake ko na shinkafa ko na tuwo, ko ba ta yi layya ba ma, tana gida tana yi ma Allah godiya na ganin wannan ranan. Shi yasa ba abinci cikin unguwa. Shi yasa a gaggauce lokacin wannan abincin ma zai yi wani armashi da marmari, ya zama na gidan kusa da ke ma ki ɗibi wani ki kai musu.
Haka ne.
Kila lokacin su ma suna harakan batun nama, ba a girkan ba, shi yasa cin shi zai musu marmari, wai ai wance ta Ta taimaka mana, ta kawo mana abinci.
Ta taimaka mana.
Wani na nan sakwaran ga ana dakawa a yi miya mai kyau a zuba kai. Wani tuwon shinkafa ne, nan da nan an kaɗa kuka. Kin san ɗanyen naman aka kaɗa kuka da shi, hajiya.
A, ni wannan na fi so. Ba dai kuka ba. Ran sallah ka samu kuka, wai wai wai, yaji yaji, ga kashi ga hanji.
Wayyo Allah. A tuka tuwo, in ma na gari, in ma na shinkafa mai kyau, a ɗiba a kai ma makauta. Sa'annan akwai mu a yi batun soye-soye. Yin hakan nan yana da amfani ƙwarai.
Hajiya. Yin haka yana da amfani. Bari mu zo batun soye-soye, saboda mata masu kallon mu da yawa ba su san salo daban-daban da ake yi na suya ba.
Haka ne.
Malama, akwai yanda ake tsarrafa nama. Wasu wani na iya tsarrafa nama ya kai shekara. Ina jin malama ta ba ku nata, nima na muku ƙari insha Allah.
Babu shakka.
Ya kamata a tsarrafa soyayyen nama? Akwai wani naman dai guda guda ne, wani ya so ya yanka rago, wani ya yanka shanu.
Haka ne.
Amma ka ci naman wani, kana ci kana ƙarawa. Wani ma in ka ɗauki ɗaya sai ka ga ka kasa ci.
Haka ne. Babu shakka.
Na'am.
Kan mu tsaya one way.
Na'am.
Kan mu tsaya bisa kan abu guda.
Na'am.
Hajiya, kin ga naman nan, akwai ababen da za a haɗa da shi da daban-daban.
Na'am.
A zabge shi, in da a zabge ne, a tanana shi, a bari ya natsu ya ji. Kin ga akwai misalin an barbaɗa mai gishiri, akwai ɗan kafi zabo ana barbaɗawa, akwai kayan yaji daban-daban. A da iyayenmu na amfani, misalin kakaduro, kanamfari da tafannuwa. In aka niƙa shi ya niƙu, aka zuba mai albasa sosai ya ji, in aka zabge nama da shi, hajiya, in kika yanka naman kina jin shi ya shiga yana ciki. Kina jin tasting na ciki. Wasu yau ga mun samu kayan spices daban-daban. Akwai wanda shanu aka yi da shi, akwai wanda rago aka yi da shi, akwai wanda akuya ne, akwai wanda kaza ne, akwai wanda kifi ne. Shi yasa yau an samu abin sarrafa harkan abinci daban-daban da kowanne ma kin iya ki dan sa shi kaɗan kaɗan, hajiya, ke da kanki ma'i. Yanzu aka akwai garin kakaduro, citta, akwai garin shi, tafannuwa akwai garin shi, misalin rosemary ƙananan ga. Ba wai muna yi saboda daɗin abinci ba ne, ajiya, suna da wani aiki da suke yi a jikin mutum na ba da lahiya, na kashe wasu ƙwari daga cikin jikin mutum, na ƙara ma wasu ƙwarin kuma lafiya.
a jikin
Duka wa'annan ababa in ana amfani da shi wurin zabge nama, kai kana tsammanin ma dai daɗi ne, to bayan daɗin akwai lafiya kuma da yake bayarwa ya ƙara. Shi yasa in aka zabge nama da shi, wasu naman ba a zabgewa, ana yanyanka shi ne.
In aka wanke, sai a haɗa shi da kayan yajin, sai a rufe, sai a bari ya kama, ya jiku sosai, sannan sai a fara suyan shi. Yin hakan nan kuma yana bari nama ya daɗe. Wani na cikin mai, ana nan ki ɗan ɗora ki ɗumama ya narke, ki ɗan ciro wani. Wani na nan hajiya, in aka yanka naman, iyaka gishiri da albasa. A kuma bar shi kan wuta har ya fara zaganyewa. Sannan kuma a ɗebo a ce da a soya. Sai ga dun ya wargaje cikin mai. Da an zuba cikin mai ta tashi yana fantsama da sauransu. To ya riga ya nuna cikin ruwa. An kwara mai ruwa, kuma nama in aka riga aka wanke ba a zuba mai ruwa.
Haka nan ne.
Amma wani shi ga an kwara mai ruwa, ya yi ta tafasa, ya yi ta tafasa, kamin a duba don ya yi taushi, ya zaganye, kuma a ƙare kuma a ce za a soya. To irin hakan nan sai kiga daɗin ciki duka ya fita. Shi yasa ya kamata mu kula layya. Wani nama na kai wata 6.
Wani shekara ma.
In kika wani shekara. In kika ɗauki ɗaya kika sa baki, kamar kai ya ƙare bakin domin ya samu kaya, ya nutsu, ya yi kyau.
Haka nan ne.
Irin haka maƙautanmu ma da ba masu sallah ba, kika cire ɗan biyu uku kika sa cikin takarda kika miƙa da mai shin ya sa ce, "Kai hajiya, wallahi ta yi abu."
Haka ne.
Naman gani akwai daɗi, ya ji kaya. Sai kiga mai shin na yana ci yana munna, yana farin ciki. Shi yasa Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. Kun ga irin salo na malama da ta nuna mana yanda ake suya. Na'am, kamar yadda malama ta nuna mana cewar akwai suyan da ake yi ba a haɗa shi da komai, ba a zabgewa. Wato ana sa masa kayan yaji ne, kamar yadda ta ce citta mai yatsu, wato kakaduro kenan, da garlic, tafarnuwa kenan, da albasa da tankwa, kpakwishto. Kpakwishto mu muna cewa tarugu da kuke cewa tarugu, mu muna ce masa kpakwishto. To waɗannan abubuwa kuka haɗa aka markaɗa, sai a haɗa a kwaɓa ma naman an yanka, Cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa, a bari ya tsimu kamar na awa 1 ko awa 1 da rabi.
Cakuɗa da shi.
Ko da dai awa 1 ne ya tsimu sosai, sai ba a zabkewa wannan, za a soya ne. In za a cakuɗa, ku yi mini gafara, ana sa ɗanɗano, ba mu so mu ambaci sunan kowane ɗanɗano nan, amma ɗanɗano da kai yayi maka za ka sa ciki, sai a cakuɗa a ajiye yayi kamar wato awa 1, sai a soma suya. A soya ya soyu, cikin soyuwan shi ya zabku har ya soyu. Wa'annan nama ne da an ajiye yana kai shekara bai komai. Kuma wanda ta ce mana naman da ake zabkewa, don Allah nan akwai wani matsalan da mata ba su sani ba. Akwai babban matsala nan. Kun ga naman da aka wanke akwai ruwa ciki, naman ita kanta nama ta akwai ruwa, tana tare da ruwa. Yasa in aka wanke nama ya kamata a tsane ruwan ya fita, saboda yawanci ma ba a sa, in aka girka ba a sa ruwa, amma ruwan da ke fita, kun sani kun girka nama, kun sa kayan yaji, kun haɗa mai kayan yaji dai sabida ya zabku ya shiga ciki. Sai ka ga ruwan naman da za a sauke duka ya kwashi ruwan nama, ya kwashi daɗin da ya kamata ya saura cikin nama.
Daɗin miyan.
Shi yasa in kuka wanke nama, ku tsane ruwan ya fita, sa'an nan a yanka albasa, a yanka kayan nan da muka faɗi duka, a sa a zabke. Kun ga an zabke nama ya zabku, kuma ka a bashi wuta sosai ya zabku. Haka shi ma kazalika suyan wannan nama, zabkakken nama, ba a bashi wuta sosai, zai ta yi ne kaɗan kaɗan, saboda idan kun bashi wuta sosai baya zai soyu, ciki bai soyu ba. Kun buɗe cikin nama sai ku gan shi ɗanye ɗanye. Shi yasa ina ga wani salo kenan da muka ba mata. Sai mu zo game da batu na mai gida. An soya nama, mai gida na nan, saboda ya kila ya yi ta samun baki.
Haka nan ne.
An yi yaji, akwai yaji ma ba shi mun nuna muku ba, akwai yaji da dama da ake sayarwa. Ana sayar da yaji, in ba ka iya sayan na yaji ka yi gida ka gama kuli-kulinka, kulinka da garin tankwa da wasu abubuwa dai su garlic, kakaduro dai da muka sani, citta mai yatsu, wasu abubuwa kaɗan a haɗa da ɗanɗano, a haɗa da gishirinka kaɗan.
Garin tankwa, ƙananan kakaduro, abubuwa daban-daban na nan da ake haɗi da shi.
Idan ka soya naman ka iya da zafin shi ka zuzzuba, Ake zuba mai yaji, sai a haɗa, sai a sa.
Da zafin shi ake zuba mai. Sai a zakuɗa shi. Sai ya kama.
Ko ka ba wani ba sai ka sa masa yaji ba.
Insha Allah.
Mai gida ya zo gida, ya kamata mu tarbi mai gida.
Eh, mai gida ya zo gida, mai gida ya sayi rago ya yanka, ya kamata ya gwada.
Wai ba hana,
Wai jama'a, in ba ƙarya ba, ai mai layya yana cin nama.
cin Nama.
Kuma ya kamata uwar gida ta san ɓangaren naman da mai gida ke so.
Haka nike so, na'am.
Wani mai gidan shi kayan ciki yake so.
Kanan ne.
Wani mai gidan kuma tsokan naman yake so.
Haka nan ne.
Ya kamata a yi mai wani sarrafawa na daban. Har in wani shekara yake wace, kin sani irin na last year fa irin shi nake son ki haɗa min. Ana yi, Hajiya. Akwai wani dafadukan nama da ake yi. Ana yanka naman ne ƙanana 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 ƙanana. Ba a zabge shi. Ana haɗa shi ne da kayan ƙanshi, kayan ɗanɗano, kayan daɗi. Sai a zuba ruwa, mai. Kuma man ba mai da yawa ake ba shi ba, Hajiya. A yanyanka mai ababa.
A yi ma mai gida ranar sallah yau haka. Masu kallon mu, don Allah ku yi masa.
A yanyanka ababa, misali wani green pepper, wani carrot, wani da kaya dai da muka sani ana haɗi da shi. Hajiya, an soya ba a soya ba, an zabge ba a zabge ba, ya nuna, ya yi taushi, ya yi daidan ci. Hajiya, in aka ɗebo aka zo aka zuba shi ne ba a gashi ba, kamar yadda ake suyan nan na cancanga da sauransu. Wanga in aka yi mai irin wannan haɗin kuma an yanka shi ne silent ƙanana, an haɗa mai abu, Hajiya, shi a zuba cikin faranti kawai. In akwai wani ɗan diringi na sha a ajiye, yana ɗauka ɗaya biyu yana kurɓa ɗan kamin ya duba ya ƙoshi, ya amfana. Sai ya tambaye da Allah wani irin haɗi kike yin ga.
Ni ina batun drink ban so muna amfani da drink, saboda na so mu kanmu mu tsarrafa, Mu haɗa abinmu.
Mu haɗa abinmu. Hajiya, akwai wani haɗi daban-daban.
Muna da abu daban-daban daban-daban da muke ya kamata.
To ga wani haɗi.
Sallah, ko da kana sayen sallah, ranar sallah ya kamata mai gida ka tsarrafa masa wani abin da kai kanka kai. Na'am.
Hajiya, bari mu gwada wani abu ɗaya. Ko da yake yawancin mata mun sani. Kin ga dabino? Dabinon nan in aka gyara shi mai taushin, aka cire mai ƙwallaye. Kwakwan nan da kike gani ƙosasshe da ake ce ma akushi, ana sassara shi ne ƙanana, a haɗa da dabino a blend, Hajiya. In aka haɗa shi Akwai kakaduro ma.
A sa mai kanamfari kaɗan.
Ana sa kakaduro kaɗan, a kawo kanamfari kaɗan, a haɗa da shi, a malkaɗe, a tace. Hajiya, kika samu ɗan ƙanƙara kika saka ciki.
Shi kenan.
Masha Allah. Za ki ga mai gida yana ci yana santi. To duk inda ya je sai ya tuna da wannan abincin. Don akwai wasu mazan, irin misali tahiya ya kama su wani wuri, aka je aka zauna, aka ci abinci. Wato in ya sa abincin bakin shi yana tunawa da gida. Domin akwai wani ɗan program kaɗan da na duba, wata ce da ita da mijinta suka yi tahiya. Sai gidan da suka sauka, abincin da mutanen gidan suka yi, suka ɗebo suka aje ma gida mai gidanta. Wato wai da mai gidan ya sa loman abinci ɗaya, biyu, uku, irin yanda ta ga yana ɗiban abincin sai hankalinta ya tashi. Sai hankalinta ya tashi. Ya ƙara cin abincin, ta dube shi kurun sai dai ta haɗiye. Kin san lamarinmu na mata. Gari ya waye da su fita da su unguwa. Mai gida ya ce tashi ki shirya, ta ce mishi kaina ke ciwo, shi ka zo. Sai da ya wuce, sai ta sauka ta shiga kicin wurin wadda ta yi wannan girki. Ita ce don Allah abincin da kika yi jiya kika kawo muka ci, ina son ki gwada min irin shi. Bata girman kai ba. Ta ce ina son ku gwada min yadda kuka sarrafa wannan abincin. Hajiya, sai aka gwada mata. Bayan sun ƙare harakansu ita da miji suka zo gida, da zuwanta sai ta je kasuwa. Sai ta je ta yi sayayyan wannan ai kayan, ta zo ta haɗa irin wannan abincin daidai. Da miji ya zo ya sa ɗaya biyu sai ce a shi sa kullum kin iya irin abincin gaba ki yi.
Allahu akbar. Kin ga Na'am.
Domin ya ji daɗi.
Nan muke kira da mata, yawanci mata muna samun matsala Wurin girki, ko da yake ba maudu'in da muke yi kenan ba, batun sallah muke, amma kowa na koyo ne, saboda akwai mata da dama da aka kai su aure ranar sallah irin haka.
wurin girki.
Akwai wasu an kai su ƙaramin sallah, dab da ƙaramin sallah cikin azumi, an dawo da su gida su zo su koya. Haka kazalika ko waɗanda aka kai su dab da babban sallah, an dawo da su gida su koya. Menene ba za ka tsaya ka koya ba idan baka iya ba? A'a, ina gidan mijina ban iya ba, shan je gurin wanda ta iya, ko wani matsala ne?
Ƙwarai ma, ba wani matsala ce, Hajiya. Ai mutum duka jahili ne wurin wani abin. Domin in ka san wani, wani baka sani ba. Kuma duk abin da baka sani ba jahili kake kai.
Haka ne.
Shi yasa dole ka koya wurin wanda ya iya. Shi yasa ba girman kai ciki. Ba gwada fifiko. Ko ina ka kai, ko ya kake, har kaga wanda ke ƙasan ka yayi wani abin da kai baka iya ba, wallahi bi shi. A hankali ka koya, ka iya, ka ci amfanin shi. Hajiya.
Muna sallah ana murna. Mata muna fita waje, a je wurin aure a ɗan more. Na'am. She mai gida ya kai ran sallah, ko yana fita kowane lokaci, ran sallah dai ai yana kasancewa gida.
Yana gida.
Wani abu za a yi, in ji Bature ya ce a entertain namiji, A nuna mai bari a nishaɗantar da shi ya samu jin daɗi.
Ya san kamar Shekara ake.
Na'am, ajiya, ai mana bayani wurin sosai. Akwai nishaɗantarwa ta fanni daban-daban daban, saboda ranar sallah ne, babban sallah, kila la'alla da ya fito idi ya zo gida ba abin da Ya kamata mace.
da shi, hajiya. Yana daga cikin kamar yadda kika gwada ababen da da a yi na nishaɗantarwa ga namiji. Kin ga ranar kuma rana ne na aiki. Kila an fara aikin ga wani an kai la'asar. Ana kai kawo kan aiki, a yi soye-soye, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Shi ya zama na mazan kuma yawa yawancinsu da yake ba aikin, su ma sun koma wani base ana zaune. To cikin wannan zaman mazan, duk namiji, yawa yawancin mazan, don wanda zai fita ya ce da mun wuri kaza da mu je mu taru, shi san ki kai abinci ki kawo. To nan ake gatsan. Nan ya kamata ma a gwada gadara. Girkin da da a yin, mijin matan wannan ta kawo nata, matan wani ya kawo, matan wani ta kawo, matan wani ta kawo. To ki bari gatsan ki ya je wurin, ya zama da ke naki abincin ya zama daban ma cikin saura. Don watakila mazan ba su gida saboda aikace-aikacen da ake yi a gida nan. An je dan ƙarƙashin wani bishiya ne aka samu ana zaman fira, a'a bakin hanya ne, a'a gindin masallaci ne, ana zaune ana fira. Mata kuma ana gida. Watakila in an gama wannan, in gari ya waye, lokacin an gama wa'innan ayyukan duka, kila waye gari an yi sallah waye gari, to lokacin akwai nishaɗantarwa, hajiya. In ado ne, ki yi kwance-kwance ki caɓa. Miji duka na gida. Aikace-aikacen don an yi ya wuce. Abinci in kina so ma tambaye shi wani iri kake so. Wani ya ce miki sakwara, wani ya ce tuwon shinkafa da miyan taushe.
Taushe.
Haɗaɗɗen miyan taushe mai kyau na agushi. Ki yi kwance-kwance ki yi. Wani kuma ya ce shinkafa da fuloni yake so. Hausawa kan ce dage-dage.
Dage-dage.
Wani kuma ya ce a ai sakwara da miyan karkara, ya ci ya sha miya. I kwance-kwance ki ƙara wani salo daga ciki da dai ɗanɗana ya ji na shekaran jiyan nan fa daban ne da na yau.
To.
Har wata ran ya ce irin na jiyan nan nake so, ko irin na yau ke so, ko a'a wanda kika yi. Salo da za a sake dole ne a bari miji ya samu ɗanɗano na daban game da lamari na sallah na shekara. A yi abubuwa dai masu nishaɗantarwa. Miji ya zauna yana, ah, shi yasa kullum ga matana ta iya irin haka. Ashe wallahi alhamdulillah. Akwai wasu mazan cikin testin abincin matan 'yan uwansu da suke ci, akwai wanda suke cira ma hannu.
Haka ne.
Ya ce kai kana son abinci mai daɗi fa sai gidan wani.
Haka ne.
Matan shi nan fa gwana ce.
Haka ne.
Ni na ga wanda ya kamo hannun matan shi ya kama matan abokin shi, wai ta gwada mata abinci.
Haka ne.
Da yake ita ma bata yi girman kai ba. Ta ce eh, mijina na damu na wo. Kullum ya ce abincin gidanki daban, shi yasa ni ma koya mini.
Allah sarki.
Cikin nishaɗi, cikin annashuwa, ta kuma koya mata wan kaza da ki yi shi, wan kaza da ki yi shi. Tana yi kuma ta yi siye kaya, ta yo cefani musamman, ta kawo a koya mata i kaza sawon i kaza. Ko da yake ainihin daɗin abinci, hajiya, sirrin ne cikin hannu yake.
Haka nan ne. Wai abin sirri ne, babban kuma sirri. Mata, ku nemi ilimi na zama da mazanmu, zamantakewanmu da mazanmu ba abin da ya fi shi daɗi idan muka koya. In ba mu koya ba mu koya, in ba mu iya ba mu koya, saboda ba abin da ya fi daɗi. Mu za mu iya gyara gidajenmu wato na aure. Nan muke mika ma kowa da kowa masu kallon mu duka, muna mika muku wannan gaisuwa na barka da sallah. Barka da sallah. Ina yi ma 'yan wato gidan nan na Gaskiya TV duka, wato shi mai gidanmu ina masa barka da sallah. Maluma da ke zuwa nan duka suna fahimtar da mu, muna musu barka da sallah. Ma'aikata da ke nan duk suke bada masu wato labarai, masu menene dukka dai muna musu barka da sallah. Masu ɗaukan mu wato kula da sha'anin video kenan na a tsaya a duba komai ya tafi daidai, kuma directors mu da producers mu duka muna muku barka da sallah. Amma ba zan bar Babs Hama ba, director na ba kufe baka da photocopy bam naka kenan, ina maka barka da sallah. Ina yi ma wato Alhaji Ishaq ina kenan ko Isaac, ni na bashi Ishaq, Isaac, insha Allah ya zama Ishaka. Ina masa barka da sallah da shi da iyalansa duka. Sa'an nan Alhaji Ridwan, ina maka barka. Haka kazalika shi Alhaji Babs Hama ya ce yana ma wannan gida gaba ɗaya duk, yana ma kowa da ke wannan gida yana musu barka da sallah, musamman matan shi da 'ya'yan shi duka yana musu barka da sallah, da 'yan uwansa gaba ɗaya yana musu barka da sallah.
Alhaji Ridwan haka shi ma ya ce yana ma jama'a duka barka da sallah, musamman 'yan uwansa na Kumashi, wato 'yan wato Babul Wise kenan, yana musu barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Alhaji wato kai ma na baka kenan Isaac, insha Allah kai ma ina maka barka da sallah. Ka ce kana ma iyalanka duka da mu ma masu aiki a nan tasha ta Gaskiya kana muna barka da sallah. Haka ni ma ina gaida wato Sarkin Adarawa na Ghana duka, Alhaji Dede, uba kake gare ni kuma suriki kake gare ni, Allah ya kiyaye ka da fadawanka duka, ina muku barka da sallah. Ina ma wato ƙungiyar nan na Adarawa Association of Ghana ina muku barka da sallah. Sardaunan Adarawa Alhaji Ahmed, Allah ya kiyaye mana kai, ina maka barka da sallah. Wato sarkin yaki, kai ma haka kazalika ina maka barka da sallah. Jama'a duka muna muku barka da sallah. Malama, ina miki barka da sallah.
Barka ka dai.
Allah ya maimaita mana. Ko akwai wani gaishe-gaishe da kike da shi kamar ɗan biyu haka ki yi mana, sai mu samu mu yi sallama da wannan gida mai albarka.
Amin, amin. Ina gaida duniya inda musulmai suke gabaki ɗaya. Domin wannan tasha ya yi nisa. Ya je inda kafanmu bai je ba.
Haka ne.
Haka ana kallon mu, ana ga wasu can a ƙasar Ghana. Ana tattaunawa game da sha'anin batun sallah. To gabaki ɗayan musulmai masu kallon wannan tasha, muna isar da barka da sallah zuwa da kowa da kowa.
Haka ne.
'Yan uwa da abokan arziki, na ce dan kira sunan ɗaya ɗaya mun kai wani lokaci.
Haka ne.
Ina gaida kowa da kowa. Mutanen kasuwa musamman ina gaida na Hajiya Kumatu daga zangon kasuwa.
To.
Ina gaida 'yar uwa Hajiya Ramatu, ina gaida babban yayana Hajiya Zubaida, matan sarkin Great Accra na Fulani.
Ni ma haka kazalika.
Ina gaida ita da 'yan uwa da 'ya'ya da iyalin gidanta gabaki ɗaya.
To.
Allah ya ƙara mana rahaman shi, ya gwada mana wani shekara kuma lafiya.
Amin summa amin. Jama'a masu kallon mu, sai mu ce ƙarshen tika tika tik, laifin daɗi ƙarewa. Ko da yake har ila yau dai muna muku barka da sallah. Ku ci gaba da kallon gidan nan na Gaskiya TV tare da ni taku Ummul Hairi Jafar Yahaya akan wannan shiri da muke kawo muku, wato Mata Mu Falka. Sai wani jikon insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
والإكرام سيد الأكوان هو المنان. إنني رب عظيم ليس مثله إله هو الرحمن.
You are the source of all power, my need in my darkest hour, my Lord. Your light and love, all I see, nothing more I'd ever wanna need, my Lord. Protect me from dishonor, grant me faith to be stronger.
Gaskiya TV, samar da inganci.